Abdullahi, sunana Aminu Abdullahi Rinci, player member na wannan club mai albarka, Katsina Polo Club, kuma at the same time manager Katsina Polo Club Sport Arena.
To, Malam Aminu, manaja na Sport Arena, wanda za a iya cewa shi ne karan farko da ita wannan ƙungiya ta polo ta buɗe a Katsina tun ma shekaru kusan 100 da suka wuce. Kuma kai ke jagorancin wannan wuri. Me za ka iya bayyana mana dangane da buɗe wannan wuri?
Gaskiya ai ba abin da zan ce sai dai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Gaskiya hakika wanda suke tunanin wannan wuri sun yi tunani mai kyau, saboda an samu ci gaba matuƙa. Lokacin da na zo ni da aka bani mata, ina tunanin wai ya ma zan iya riƙe wurin ko in iya gazarin ma 'yan wasan har mu samu mu kai ga gaci. Amma cikin hukuncin Allah da muka fara, mun fara kasanci da rarrafe kan tashi. Da muka fara, cikin ikon Allah ta kai in na gayyato 'yan wasa ni zan cika masu kuɗi ma don a yi dai wasan su ga wurin ya samu karɓuwa. Hankali a hankali sai ga ba ma ciko ba ma in yi ciko ba, mutane su da kansu ma ke zuwa sa subscription ma na wata su yi wasa. Kuma gaskiya an samu ci gaba matuƙa. Dan da izinin Allah da wannan arena muna alfahari, da izinin Allah sai Katsina Polo Club ta shiga tsara daidai da kowane club dangane da fannin kuɗin shiga.
Na'am. A wasanni kamar sau nawa ake yi?
To alhamdulillah, shi wasan arena ka san yana kamawa ne. Yana kama akwai ranakun da insha Allah muna tabbacin ma za mu iya samun kasuwa ba wani shakku, kamar ran Laraba, Alhamis, Juma'a. In dai har wani babban wasa bai ratsa ba. Da akwai wani mafi yawanci ɗan ƙwallo in idan ana wani babban team na wasa zai tafi can. Amma in dai babu wannan wasan nan, in Allah da irin wannan ranakun muna samu. Yanzu ga cikin hukuncin Allah muna da permanent trainer wanda kullum ba za mu rasa wanda za su yi wasa ba, sai dai in wata ƙwallo ta ratsa ko La Liga ko Championship ko wani abu za su tafi, kuma za su kira mu sanar da mu ku yi haƙuri ba za mu samu zuwa ba saboda yau ana ƙwallo.
Na'am. Kenan in na fahimce ka, jama'a ne daga wajen club, ba 'yan ma club ke zuwa wasa wurin ba.
Gaskiya akwai 'yan club, amma dai mafi yawanci gaskiya mutane da unguwanni da dama daban-daban. A yanzu wannan da kake gani akwai wanda ya zo daga GRA, akwai wanda ya zo daga Gidan Dawa, akwai wanda ya zo daga Kwado da sauransu. Amma kuma bai hana kuma in sun zo nan kuma su je wata arena ba a cikin satin. Za su iya zuwa su nan wurin, misali yau Asabar, kila Litinin za su je kuma wata arena, saboda abin ya zama jiki, suna zagayawa ne. Mun zama abokai da su yanzu, mun zama abokan hulɗa, ana ta hulɗa gwanin ban sha'awa gaskiya, mun zama tare da su.
To, kenan matasa ne suka fi zuwa ko har da dattawa sukan ɗan leƙo?
Gaskiya akwai dattawa sosai, akwai manya akwai matasa, saboda ba kwance muke ba gaskiya. Muna bibiyo wasu majalisun 'yan ƙwallo, za mu je mu zauna mu hira da su, mu ma mu ɗebo rabon mu cikin su.
Na'am.
Mu gaya musu kuma har ma discount muna iya cewa za mu yi ma dan dai ku zo arena ɗin mu kai wasa, dan dai mu samu customers. Kuma cikin hukuncin Allah mun samu goyon baya matuƙa. Da ba mu kwanta nan kullum muka ce sai an zo an neme mu. Mun fita mun tafi mun nemi kasuwa. Kuma Allah da mun samu.
Na'am. To, ya zuwa yanzu akwai 'yan matsalar da kuka fuskanta haka?
Baka da gaskiya matsalolin da ake fuskanta ga arena, in dai ka kiyaye ma da wuya ka samu wasu matsaloli. Babban dai ƙalubale na irin wannan waye ya ce wani idan ya zo zai kama ta ya ja ya ɗora ƙafa ya kwanta, wani ya mine ne, to shine babban ƙalubale na wannan waye. In babu wannan waye ba hila. Su kuma duk yanda za ka yi da su sai mutum ya mance ya kama ta. To mu kuma tana da matuƙar muhimmanci gare mu, ita ce babban ƙalubale na a wannan hilin.
Wato, ina fahimce ka, ita wannan waya wadda aka zagaye fili da ita kenan.
Eh, ita ce.
Na'am. To, 'yan wasan ne ke abin nan, to kuna faɗakar da su kuwa?
Dan muna faɗakar da su, sai dai ka san ba kai ka jawo, kai maketa ne, ka jawo mutum ɗan kasuwa ne, kai kana so ya zo ya sai kasuwarka, ba za ka nuna ɓacin rai ba, sai ka san hanyoyin da za ka bi da lallashi da mine ne don a samu a rabu lahiya. Amma sometimes security ɗin ma suna ƙoƙari gaskiya.
To, kenan akwai shawara?
Security na Polo Club suna ƙoƙari gaskiya fi sabilillahi, don suna zuwa sun ga mutum ya kama za su tuna mai wani, saboda ai mafi yawanci an san abun amma mantawa ake saboda sabo.
Na'am.
Duk wanda ke zuwa ta arena ya san menene ne wannan waya, ya san ƙalubalen da suke tattare da shi.
To, kenan akwai kira ko shawara ga su waɗanda ke zuwa filin?
Gaskiya da kiran da zan yi da su sai dai neman haɗin kansu na a irin ƙalubalen da muka gaya muke fuskanta na irin wayan nan da sauransu, saboda gaskiya ba mu da much problem da su illa dai wannan hidimar waya da kuma mutum da kuma Wasanni wani kam sai haƙuri. Wani ya san ya yi booking ɗinka kuma ka hana wani wuri, amma kuma sai ka ji ya bugu ma ya ce ƙwallo ba zai gaya wasu lokacin. To wannan ma ina kira gare su, dan Allah yan wasa, duk wanda ba zai samu zuwa wasa ba yana fama da ya sanar da mu sun kamu wannan rana.
To Allah taimaka.
Shine babban kiran da nake ga yan wasa.
To Allah taimaka.
Kuma ina godiya gare su matuƙa kan haɗin kan da suke ba.
To Allah taimaka.